To yanzu mu wuce kenan abin da muke? To shikenan. Mun ji abin da aka yi na abin da ya shafi abin nan, rabon wuta da aljanna da aka yi jiya ko in ce wancan satin, har ake ce mana Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hukunci da gaskiya, a gane ko? Wa yake ba da misali in an kawo hukunce-hukuncen lahira da aka yi mana yadda za a yi da sauransu, da kuma batun annabi yadda suka yi tun daga Adam har zuwa kan abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yadda suka yi gwagwarmaya da mutanensu da shugabannin da talakawan, da mun ji irin matakin da suka ɗauka akan annabawa da matakin da Allah ya ɗauka akan su da su da talakawan shugabanni. To shine sai ya zama tana cewa aka zo habbatin rabon wuta da aljanna. To Allah ya kawo dalilin da yasa yake buga masa aya cewa awalam yasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladina kanu min qablihim. Su wannan kafirai da suke ɗagawa in an gaya musu sai su ki, ko kuma sai su kalli ƙarfin su na makami da sojoji. Yace ba sa kallon aƙibar wanda suka gabace su kafin su. Ka gani ko? Ana magana a Laraba ne a wannan lokacin na annabi. Sai aka tuna musu da sa'adawa da samudawa ko da mutanen abin da ya shafi Fir'auna, tun daga dai Adam hannan, kuma sun san cewa duk sun fi su komai da komai, in kayan yaƙi ne, in faɗa ne, in ƙarfin runduna ne, in ƙarfin jiki ne. Har na sako ne mana misali da sojojin Najeriya su ma ko abin da suke mana. Gashi dai mu ɗin ma dai sun gan mu da rauni, amma sun buga, sun kaɗa, sun raya, sai suka fahimci ashe ba da mu suke ba, da Allah suke ko. An ce lokacin da suke harbin sai wani soja ya ce kafa mu je ko Ubangiji ne wannan faɗa mutum ne na ya mutu, kafa mu je ko Allah ne kuma in ya tashi fa ba za mu ji daɗi ba. An lura ga gani ko? To shine sai ya zama tana cewa sun ga aya nan ƙarar ai dangane da abin da ya shafi su sai ko. To sannan su duba su gani yadda aka yi da su Shah da Imamu Khumaini ko, sun ga sojojin abin da ya shafi Iran, kuma yadda sai da ke kiran nan ko allura bai riƙe ba aka Imamu Khumaini magana ce, amma sai da lokacin yana magana shi ba ma magana da ƙarfi, a hankali yake magana, amma magana nan ta girgiza masu igogi da katusha da artillery da waye duk wani kayan nau'i. America karama ake cewa da Iran, kanwa America, duk duniya daga America sai ita a lokacin da Imamu Khomeini yake a ciki. Amma duba shi usulubinsa irin na Said ne, ko makami bai ɗauka, kuma shi ba ma bai ma yi boko ba, shi ba ɗan boko ba ne. Tunda daga cikin shugabannin America wani ya taɓa masa gori cewa ko turanci ma bai iya ba, ya ce ya gode wa Allahn da bai sanar da shi yaran da shi ne jagoran sabon Allah ba a duniya. Kuma ka san sun zaman Iraniyawa in ma iya ba ruwansa da shi, su kishin yaran su suke, ko larabci da kake gani ba ɗaɗa sai da ƙasa ba, ko zubda translation ɗinta aka yi zuwa larabci, komai nasu da yaran su suke, saboda haka su wani yare bai ɗauke su ba, ko baka lura ba. Da san haka nan ne yanzu zaka iya samun marja'i bai iya larabci ba, haka aka ce a Iran, marja'i taqalidi amma bai iya larabci ba, ko ba ku lura ba. To ka gani saboda menene sun riƙe yaran su sosai da gasken gaske suke. To saboda haka ba wai mu ma na ta ƙarfin tsiya ne ta sa aka kimsa mutane sai ka iya gwam abin nan, menene ake cewa, na'am, ya ka iya turanci dole ya zama shine international language ɗin Najeriya ko, bari in faɗa da haka ko, international language. To haka to dole ce, amma mu international language ɗinmu shine Hausa. Na mun da Hausa ne official kai ko, okay official. To kaji, to sai ya zama shi suka fifita akan abin da ya shafi yaran mu. To su kuma Iran ba su yarda da wannan ba, wanda hatta Saudiya yanzu official language ɗinsu shine turanci. Za ka je Saudiya an kai balarabe larabci ya kyalkyale da dariya, amma kana ma turanci sai ya riƙe ka, daga ina ka zo, daga America, yana son ka saboda ka iya balarabe ba. To ka gani, to irin waɗannan abubuwan su ne suka faru ake musu misali. Amma yanzu ya Allah ya yi da Iran da sojojinsu. Amma wancan satin nake cewa sojan Iran a wancan lokacin makaruhi ne kullum ya ƙi cin kaza, karahiya ne a ce soja bai ci kaza ba, saboda kai ya yadda. Na ce amma mu namu na Najeriya sai ya lamballo ko sai dai yalo, sojan Najeriya ya yalo. To amma sojan da kullum sai ya ci kaza, amma bai ci ba laifi ne, sai ya masa punishment, me yasa bai ci kaza ba yau wai? Amma Allah ya karya su. Kaza Allah ya bambanta da ƙarfinsa da ƙarfin maciyin yalo ko yawwa da guri da balangun gona, maciyin balangun gona ko baka lura ba, To amma Allah ya rusa su, yau batu ake ba su, ka gani ko ba labarin su. To su kalla mana su ɗauki darasi. Kuma da abubuwan da suka gani da Amerika ta yi ta wancan lokacin da Amerikan yanzu da ta yi akan Imamu Khomeini, Amerikan yanzu da take akan Malam Zakzaki ba bambanci. Kuma yanda suka samu wancan Allah na lokacin Khomeini, haka suka samu wannan Allah na lokacin Malam Zakzaki. Ba na faɗi wannan ba don cewa Allah lokacin Imam, a'a, yanda suka samu ɗabi'un Allah a lokacin Imam Khomeini, haka ɗabi'unsa yake, ba bambanci. Haka kuma yake tun daga Adam har zuwa yau. Allah ya ce ba su ɗauki darasi ba. A walam yasiru fil ardi, ba sa yawo ban ƙasa ne su gani, a nuna musu hotunan. Yanzu ma ba sai ka yawo ba, a wayar ka yanzu zaka iya tafiya yawon ka shiga ka ce ƙasa kaza, sai ka duba kafin kaza. Kaga an za a sa hoton Iran before juyin juya hali, bayan juyin juya hali kuma gashi an lura. To haka ake. To ba sa ganin irin wannan hotunan daɗa sun sani. Mun da nan ƙasa ma in aka auna da Buhari da Abacha, waye soja daga ciki? Kaga da sojoji ne, amma wane ne ya yi lokacin yana soja? Ai Abacha ne. To yanzu yana ina? Burinsa akan Malam Zakzaki ya fi muni akan na Buhari. Shi aikin da ya ne ya fi muni na Abacha, amma target ɗin Abacha akan Malam Zakzaki ya fi target ɗin Buhari. Ko baka lura ba? Amma yanzu ina Abacha yake? To yanzu daɗa yanzu ga Buhari shi ma ai an ga yadda guguwa ta ɗauke ta rasa ma ina za ta ajiye a yanzu, galau galau yake, ina zai je ya faɗa. To shi ma zai zama darasi ga waɗanda za su zo nan gaba. To wannan misali ne Allah ya kawo cewa su ba sa zagaya a ban ƙasa suna ganin abubuwan da ya faru ga na bayansu. A halakahum bi sababi ma atau bihi, Allah ya halakar da su saboda dalilin abin da suka zo da shi min al'athami na sabo. Wa ma kana lahum min Allah kuma min waqin, kuma ba su da wani wanda zai kare su, ya ba su kariya, ya qihim wa ya hafazuhum, ya kare su, ya kiyaye su min ba'sillah, daga damƙar Allah. Yanzu Najeriya na Allah ya damƙe ta ko? To zalikal akadu, to wannan kamun da aka yi musu, lahum a gare su, sababu kufrihim bi itmamil hujja, kafirce wasu da cikakkiyar hujja, hujja ta kammala tsaf. Yanzu gwamnatin Najeriya ita ma hujja ta kammala akan ta cewa lallai sai ba yin kansa ba ne, domin in yin kansa ne da yanzu sai labari. Sun yi duk iya abin da za su yi wanda suka sani nasu dai na jabberai, amma gashi nan nan gani nan bari. Duk cikinsu yanzu, duk cikin masu tafiyar da ƙasar nan ba wanda ya kai shi kyau da lafiya, ya ishe su gane ayan Allah. Kuma sun masa raunin da ko da da likita a kanka alal aƙalla shekara 15, alal aƙalla shekara 15, ko da da likitoci. To shi sun masa raunin da ya fi ƙarfin likita, amma kuma yanzu gashi nan ya fi kowa lafiya a ƙasa, kamar kai ka ce su kansu suka harba. Ya isa su gane cewa Allah Maɗaukakin sarki da gaske ne yana yi da Malam Zakzaki. To a su ma wa'ancan abin da ya ja musu kenan, sun kafirce da cikakken hujja da Allah ya gwada musu cewa yana tare da dukkanin annabawan da ya aiko har zuwa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Fa akadahum Allah, Allah sai ya damƙe su. Innahu qawiyyun, in ka san shi Allah ga karfa ne, sai an faɗa mana haka, amma ya ce innahu qawiyyun, domin shi Allah ƙarfa ne, mai ƙarfin da bai buƙata ce ku zo ku taimaka, ba sai ya gayyato da na sojoji ba, ba sai ya ba da umarni a a'a, ƙauyi ne kawai, ƙauyi yawa, ba sai ya taɓa kamar yanzu ne ma zai gwada ma shi ƙauyu ne. An lura? To shi ke ne ce ƙadirin alama yuridu, kuma mai ikon duk abin da ya ga dama ne zai iya. Su ko ba yanzu ba sun zo su kashe sai ba, ya kasu da Allah ne fa. Innama amruhu idza arada shay'an, sun so su kashe, ya so ya raya, sun kashe, ya raya. Waye ƙadirin alama yuridu tsakanin su da sai ko? To daɗa wannan ya isa su gane aya akai ko? Ƙadirin ne shi Allah alama yuridu akan duk abin da ya so yayi. Shadidul iqabi, kuma yana da tsananin uquba. Haka ne ko? Fa idza Aqaba Aqaba bi shidda, in zai uquba yana yin ta ne da gaske. In Allah ya so ya uquba gaba, yanzu misali uqubar da Najeriya take ciki da Najeriya ai ba karama bace ko? Wannan uquba haka mai tafiya limi limi limi, abu a hannunka yana ƙara farashi, yana hannunka yana ƙara farashi. A'a, ƙasa wai a riƙe take a hannun azzalumai, amma suna kuɗi a hannun suna ɓata. A'a, sai aka yi haka, Allah ya ga dama yayi, ya gani ko? To saboda haka wannan aya ce yake cewa laqad arsalna Musa bi ayatina, ai tabbas mun aika Musa da ayoyinmu, shine mu'jizatina. Aya a lura da kyau, kaga wannan ta cikin Qur'ani ai aya ce.
Magana Allah ce yake faɗa da kansa, aya ce. To kuma sannan akwai mu'jiza da Allah yake gwada annabawa daɗa. Yanzu kamar Malam Zakzaki sunansa Ayatullahi Zakzaki. Duk abin da ya faru akan Malam Zakzaki daga waƙiya, amma in mu ɗauka daga waƙiya ba ma daga fara kira ba zuwa yau, duk ayoyin Allah ne. Ayoyin Allah. Aiwa ɗan uwa harbin da ba zai rayu ba, Allah ya tada shi. Dubu wannan baiwa Allah ta budurwar da suka harba a gaba, sai da likitoci suka tabbatar wannan sai dai fa haƙuri, ba abin da za a iya. Amma aka waye gari ta riga kowa tashi daga bacci, ta tashi tana ta haɗa haɗan abubuwa a cikin asibiti. Aka ce ya aka yi haka? Wa wannan bayanin yana ba ta ce ita ce. To ya aka yi? To Imam Hussein ya zo, likitan gaskiya ya yi mata likitanci. An haƙura ba ta samu gaba ba, aka harba da bindiga gaban ta ba, inda aka yi wa Sumayya mata Yasir wa Abu Jahal la'anatullahi alaihi, yasa aka caccaka mata mashi mai dafi a gabanta, ya lalata mata gaba, sanadiyar shahada ta kenan a gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ta tafi aljanna. Almajiran Malam Zakzaki bulan ne aka harba mai guba, amma saboda Allah ya gwada aya, waccan an bata ta tafi, wannan kuma an tada ita. Almajirar jikan manzon Allah, amma Sumayya da mashi ne ma ba da bindiga ba, Allah ya bata ta shahada. Wannan kuma da bindiga aka harbe ta, harbi na keta, amma Allah ya gyara gaban nata saboda a gane ita ma Sumayya ya ƙyale ne saboda ta je ta huta. Dama Annabi ya daɗe yana zuwa ya wuce ta jikin gidansa ana azabtar da su, yana jiyo gurnanin su na shan wahala, ya ce sabaran ya ala Yasir, inna mau'idakumul janna. Juriya dai, sabati dai ala Yasir, aljanna za a tafi. Ko baka lura ba? To haka nan ma abin da ya shafi almajiran mutum, kaga ita Allah ya tada ita, aya ce ita ba. Da dan wannan da aka sakawa kibiya ko kaga shi da yake bayani a wancan shekarar ne da aka yi batun shahidai masu jiki masu rai, yake cewa shi fa ba harbin sa aka yi da kibiya ba, a'a, da ƙarfin tsiya sojoji sai kama bakin sa suka buɗa, suka danno kibiyar ta bullo ta ƙiya, sai suka sakar. Ba harbi ba ne, da ƙarfin tsiya sojoji suka buɗe bakin sa suka danno kibiyar sai da ta fito ta baya suka sakar. Zazzakin ya cire ma suna huci, wasu sun yi aiki, kuma shi ma aka bar shi aka kaga ya kamata tun nan ya mutu, amma shi ma Allah da Allah bai ɗauki ransa ba, aka bar shi, kibiyar ta kume, ciwon ya zama ciwo da gaske. Duk likitoci an rasa ya za a yi, ana ta dabaru ya za a yi wannan ta fita. In an zo an ce za a sa abin yanka a yanke, matsala ne, ai a jikinsa yake, duk wata hanya da za a bi. Sai Imam Hussein ya zo ya zare masa da bismillah. To ashe ne ma bismillah Imam Hussein ko aka waye gari ba kibiya a jiki, ya aka yi? Sai ce Abi Abdullahi ne ya zo ya cire mu. Wannan ba aya ba ce? To ayoyin Allah daban-daban sun faru. Wannan muna faɗa ne saboda su in mun dawo a dunkule shi kansa Malam Zakzaki, ka zaga yanzu duk duniya a cewa suke Ayatullahi Zakzaki, Ayatullahi haqiqi, ayar Allah Malam Zakzaki, ayar Allah ta haƙiƙa. Duk abin da aka yi su sun sani a zalimai. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al. Za mu nuna musu ayoyin mu a sasanni wannan ɓangarorin yan uwa ɗaya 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 da aka yi. Ko ga talauci da ya mamaye Najeriya, ayar Allah ce ta afaq. Wa fi anfusihim, da kawu kansu, gaggagaggan azzaliman sojojinsu nawa ne suka mutu yanzu? Fi anfusihim kenan. Ka gani ko? Wasu kira kuma su ce wa fi anfasihim. Anfusihim ana nufin su ordinary mutane, anfasihim zababbun su. Waye Allah yake yi da shi? To anfasa hadhihi al-umma huwa Sheikh Ibrahim al-Zakzaki. An gwada masa aya a anfas, an gwada masa aya a anfusihim. Anfasihim zababbun su. Su waye suka fi kowa? Allah ya gwada mana Zakzaki da almajiransa. Ko ba mu mun ce mun fi kowa ba ne? A'a, ba dagawa muke da girman kai mun fi kowa ba. A'a, Allah yana gwada muku wannan ban Allah ba na wasa ba ne. Abin da kuke zato da mu ba haka ba ne ba. Yanda kuka ɗauke mu ba haka ba ne, ƙarya ne ake yi. Allah yana tare da mu da gaske. Kuma mun gani, kuma mun gaskata, kuma mun ƙara godiya Allah ya tabbatar da mu tare da Malam Zakzaki. Su ya rage yanzu za su zo su bi, ko kuma za su ci gaba da rigima har su je su samu kansu a cikin abin da ya cancanta da su. To annan ana gaya mana waɗanda su suka ja ne lokacin Annabi da irin wannan ayoyin. Hujja mubayyinin zahirin zahiratin, hujja a bayyane a fili wadda take gwada cewa wannan ban Allah, Allah ne yake tafi da al'amuransa. To a saurara masa mana, tunda yanzu rigima da shi ta zama da wa ake. Ka cika mutum kibiya ba ta fita ba in ba Allah ba. To Allah ya cire. Su ma an suka gini ba suna cewa Mahadi ka ture ba, ai ginin banza ne Imam Mahdi zai ture. Wannan ginin da jahiliya ta yi Ginin da Turawa suka yi ai shi ba wai ginin ƙasa zai ture ba. A'a, ginin da a Ingila da Burtaniya suka zo suka yi na rusa ginin ɗan Fodiyo, to wannan ginin Mahadi ne zai ture shi, kuma gashi ya zo. Haka in suka yi mana keta, operation ɗin Mahadi ne yake yi. So nawa a nan garin ma ba an yi wani wanda ya samu wannan cirewar lakab ba? Imam Mahadi shi ma ya zo ya tashe shi, har ya ba su saƙoƙuna zuwa wajen gurare daban-daban. Ba za mu faɗi wannan ba yanzu, an lura? Amma ayoyi muke magana akai wanda ake gani ana rufe ido. To zahira kenan. Ila fir'auna, zuwa fir'auna, wa hamana da hamana, wa qaruna da kuma ɗan qaruna. Wancan lokaci an ce fir'auna, an ce sunansa ne haka na haƙiƙa. A wani ƙolin kuma an ce suna ne na iko. Fir'auna suna ne na iko, kamar an ce shugaban ƙasa ko abin nan president da ake cewa, ko nau'i dai haka. Nau'i ne na suna na sarauta daɗa, tunda shi wannan ɗin na lokacin Musa ai ba shi kaɗai ba ne ba. Fir'auna duk fir'aunoni ake cewa da su. To Allah ya turo abin nan Annabi Musa da hujjoji da ayoyi fululu ila fir'auna, zuwa shugaban ƙasa, wa Hamana da Mamman Daura. An lura? Shi a Hamana wa Ƙaruna. To kada wani mai kuɗi ya ce mun zaɓe shi, amma wani mai kuɗi ne yake goyon bayan azalimai su yi mana abin da zai ga dama, mai saya musu motoci ya raba musu su ninka operation cikin gida. Na'am, ba zan faɗi sunansa ba ne, ba zan faɗi wani su kawai wani mai kuɗi ya ce shi na ɗauka a Ƙaruna ko a'a. Amma daga wannan dai ba zan ƙara ba, ko an ce Ƙaruna, ni na faɗi biyu, na ce shugaban ƙasa Buhari kenan da Mamman Daura, Hamana. To bari mu ƙyale mai kuɗin kan mu faɗa ko dan da wani lokacin ai takura musu ake su masu kuɗin, sai a karya su in ba su ba da wani ɗan gudunmawa ba. Kaga su matsorata ne, saboda haka su wannan ba za mu ce suna yi ne tsakaninsu da Allah suna faɗa da Allah ba, a'a, kayan dukiyarsu ce kila saboda gujewa sharrin su a zalimai ɗin ko. To ba za mu faɗi sunan mai kuɗi ba, bari mu ƙyale shi ya yi ƙaruna ɗin ko, saboda kila nan gaba a ƙaru da ƙaruna ɗin na yanzu. To shine gasar lokacin Abacha ma ai akwai wani mai kuɗi da ya sayi motoci ake operation Shi'a ko an manta operation Shi'a da aka yi. Wata rana bana mantawa, akwai wani aboki na Yasir, muna zaune gidan Ali Ado, lakin da ana yan ƙananu ko aure ba mu da shi. Wata rana Malam Yasir zai raka sai mama Hajiya Zulai za su je unguwa, amma lokacin yana ɗan ƙaramin yaro, za su fita titi. Lokacin nan aka ci ko operation Shi'an nan da Monpol suka biyo titi, malam zan aka kamar unguwar za su tayar gaba ɗaya. To sun to ke mama Hajiya kun je ku tafi unguwa da Ammar, yana ɗan ƙaramin yaro kuma caji ne sanda ya tazo. An zo bakin police station ɗin suna tsaya za su tsallaka titi can su hau mota. Kawai sai ga operation Shi'an nan sun zo, mota uku cike suna ihu. Ammar ko ya fisge daga hannun mama caki, Allahu akbar, dan uban ku ku cako mana malam caccaki shagu, Allah tsine muku. Suke zuru zuru. Ya sare ce da ni da mama Hajiya muka yi tsumu tsumu, muka yi tsumu tsumu. Can wani mamfule sako da ɗan yayin nan a kansa, kana wani yayi suke sa na ban tsoro. Ya buɗe yayin nan ya dube ta ya kalle shaki, dan ubanka ku sako mana malam jajjaki shegu ɗinan nu. Sai ya tsake ci aikin wannan kun lalata yara suna zagin jama'a. Sai suka hau operation shi a Ammar ya masa operation. To shi ne da saboda haka Ammar ɗin kenan ya amsa sunansa na Ammar, yana ɗan ƙaramin yaro lokacin, ka gani ko? To wannan kenan. To su azaliman mahukunta sun ɗauka abun wai na wasa ne ko na ƙara ne. To ce ila fir'auna wa hamana ko wa qaruna. To shine garin Ƙaruna ne muka kawo batun ƙarunonin mu yanzu suna da yawa. Fatan dai Allah ta'ala ya taimake su kar su tabbata a sunnar Ƙaruna, tunda yanzu Najeriya ai kaga gaba ɗaya kamar Allah ya mai da ita ɗan Ƙaruna ɗin. Duk wani abu da ake takama da shi Allah ya kas da shi. To muna jiya masa tsoro dab da zuwan ƙa'im a fara operation yin ƙas. Ba sun ansa kidnapping ba. To kada a fara operation yin ƙasa da manyan azzalumai a ɗauka kidnapping aka yi nan kuwa a'a. Allah zai yi operation yin ƙasa da manyan azzalumai a Najeriya. Ko baka lura ba, kuma ƙila ma an kusa. Dan kada a ga wani babban shugaban ƙasa ko gwamna ko wani abu ya ɓace a ce an yi kidnapping ɗinsa. A'a, za a yi operation yin ƙasa da shugabannin ƙasa irin Ƙaruna. Kamar yadda zinarori suka yi ƙasa yanzu sai an yi haƙa. Lokacin ɗan Fodiyo ai ba ake a bayan gari kamar kanwa suna ta yin ƙasa. To Allah zai ya yi ƙasa da zinarori, amma nan gaba zai ɗago su ya yi ƙasa da tsinannu. Ba sai da ya ce mana tura in suka zo kabari suka shigo ba, in suka shigo Najeriya sun shigo kabarinsu, to da su da mutanen su gaba ɗaya.
Amma kila wani ya ji wannan maganan gangara gawo, sai sun fara ganin kila suna tafa da mutum ya ɓata, sai aka yi sai an kama shi an yi ƙasa. To sai za a je a jiyo ina aka je aka kai shi. Ko ba lura ba? To wannan kire in kuma za a bugo waya ya ce to sai mu ji waye zai bugo wayar. To da na za su yi wa kansu gyaɗar dogo, sai su taimaka kafin a fara operation yin ƙasa da gaggagan azzalumai na ƙasa. Da zai su gyara ko? To shine daɗa. To wannan kenan. To yake cewa ila fir'auna ko? Yawwa, faƙalu su da fir'auna da Hamana da shi wannan ɗan ƙaruna ɗin sai suka ce wai Annabi Musa sahiru, ƙwararren masanin a wannan lokacin. Ai ita sahir ɗin suka ce da Annabi Musa ai babban suna ne a wannan lokacin. Kamar yanzu ne a ce mutum philosophy. An lura? Ka san ai haka 'yan tawaya suka ce da sayar zarki ko? Yana da falsafa, mutum ne philosophy ne. In ya sa mutane a gaba sai ya dole ku gamsu, saboda ka a bashi ya fara magana. In dai ya gana to sai sun gane. Yan tawayya a nan biyu ke cewa suke kar ku bashi ya fara. Ko tumaki ya fara magana in sai sun ji. Tumaki ba? Wai ko tumaki zai zaki ya sa a gaba sun gane maganarsa. To shine ai sai kaga ai wannan yabo ne ko? To shi ma wannan wai matsafin a wancan lokacin ai in aka ce maka kamar ƙwararren likita. To saboda haka suka ce da Musa wai sahirin kazzabun. Shi wato ƙwararren abin da ya shafi masanin abin nan falsafa ne. Kazzabun kuma yana raɓa da ƙarya. Sun ce masa ƙwararre kuma sun ce ƙarya. Ko yanzu a ce mutum wannan philosophy ne ko kuma professor ne ko kuma likita ne, ƙwararren likita ne, amma fa maƙaryaci ne. Kana iya zuwa wajensa ya ce maka kaza kaza ya mutu sai an mafiɗa, haka kawai dai ya yanka ka. Ya za a ce mu sai an fiɗa mu, mu ba za mu yarda ba. Ƙarya yake, ya dai ba da magani a sha. An lura? To shine ba sai yarda da wannan ba, ƙarya yake. In ya ce ya fiɗa ya ce a su wallahi ba a yanka su ba.
Amma tunda ƙwararre ne.
Ƙwararre ne dai, amma ƙwararren likita ne, amma fa maƙaryaci ne. Me ya ƙarya? In kai zai iya ce ma duk komai na cikin ka lafiya lau, kai kuma ga ka kana fama da zazzaɓi. Ko ka san akwai wanda ya je ake sai a je a auna shi a ce a lafiya ƙalau, amma gashi kullum kwana yake dai. To mu dai nan dai na'ura dai bata nuna mana cewa kana da matsala ba. To a ƙwarewarsa ta likita shi iya abin da ya sani na likitanci lafiya lau mai girma honorable yake. Amma shi ma honorable shi san me yake ji a kansa, ce to ya ake ne? Ce baka taɓa almajiran malam Zakzaky ba ne? Ce ai su ne ka san addu'a gare su. To yanzu ya za a yi mai magani? A ka je wajen malam Zakzaky. Shi ne kawai mafita. Duk wanda ya ji jikinsa ya rikice, sabis ɗinsa ya ɗauke, ya je kuma asibiti an auna an ce ai sabis ɗin full karan ne, lafiya lau kake, ce a'a ya za ka rena mun hankali. Bai iya bacci fa, a ce to dai nan dai lafiya lau dai na'ura ta nuna, sai dai a je wajen malamai. Ko? To shi ne daɗa. To wannan alal aƙalla kaga yana daga cikin irin ayoyi ɗin da shi Allah ta'ala ya saba mu'amala da bayinsa saboda matsayinsa na Ubangiji a adalin sarki. Bai barin mutum ya zamo abin nan ya tafi lahira ba tare da ya san ko ba. Kalmar da ya ce mana sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, to yana aikata mana kuma alhamdulillah ana fahimta cewa rigimar ana yin ta ne da Allah Maɗaukakin sarki. An lura? To saboda haka masu ɗaukar darasi daga cikin azzalumai suna ɗauka, wa'inda kuma suke mai da abun izgili suna mai da shi abin nan abin yin izgili, har sai ta kai da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukan musu matakin da yake ganin shi ne ya fi cancanta da su. Kamar yanzu halin da ake ciki yanzu a Najeriya da kuma abin da ake ciki ko ga mu nan Kano, ai kaga ai akwai ayoyi da daman gaske da suka babbayyana abin da ya shafi abin da ake yi wa abin da ya shafi sarkin gida. Ka gani ko? Ya kamata a ce an ɗau darasi. Yanzu muke samun labarin cewa wani abu da su wa'innan mutanen wai suka shirya za su yi a harkance yanzu. An lura? Wai hukuncin kisa ne haka suka yanke akan wasu da dama. Daga ciki har suke cewa wai Hamza ma su suka kashe shi. An lura? Sun yi poison ɗinsa ne kuma shi ya san an yi. To da adama ai aiki suka karɓa ko? Kuma dama an ce musu in Zakzaki bai kasu ba to su fa za a kashe su. To yanzu sun yi wani hukunci Wajen yaɗa batun fitar da abin da suke cewa Hamza ma ai su suka yi ma, kuma sun sani kan yayi bayani ne abin ya ci ƙarfinsa har ya gama da shi ya tafi. Yana ma'aikacin sa na cin amana. Yana goyon bayan su 100%. Yana ba su shawarwarin yadda za su shiga bayan Malam Zakzaki da da'awarsa. Amma kaga cin amanar da suka yi masa. Yanzu suka ce yanzu saura kuma su malaman harka ɗin gaba ɗaya da wasu ɗaiɗaiku. An lura abin da ya sa ya haɗa har da ɗan tsakon da yake wannan magana. Cewa shi mai laifinsa yana waƙoƙi. Yawwa, to sai aka ce jiya ne aka yi magana. An lura, amma su zaman fa ba jiya suka yi ba. Yawwa, to shine sai yake cewa wannan mutumin duk inda ya je, in dai abinci bai san waye ba ya bashi ya daina ci. To Allah ya sa mu ba ma yin abincin ba ne ba. Mu ba ma yin tuwon ba ne ba, Allah ya sa. Ka lura? To a dai wai wannan dai haka aka kawo. Yanzu za su yi amfani da guba da kuma tara a hanya. A hanya in muna tafiya wani waje sai dai ka ji tsidim. An lura? To saboda haka duk inda ta faru an san su waye. An lura? Sun yanke yanzu tara a hanya ko kuma a turo wasu su kawo abu. Ka sukan yi shiga bultu ai. Hatta gayyata ko wani abu haka tunda da wakiltansu an gayyata irin masaukin baƙi da sato. Kada ƴan uwa su ga irin muna ɗan kakkau da kai da wasu abubuwa. An lura? Akwai lokacin da nan ne kusa aka shirya wani program, ba zan faɗi garin ba. Na yi mamaki. Baban Shahida fa, Malam Zani, shi ne ya bugo min waya gab da za mu tafi. Ya ce "Alarama, yau za ka je gari kaza?" Na ce eh. To an kira ni yanzu an ce maza maza in sanar da kai. Kar a je, akwai abin da aka shirya. Kar a je, kuma ƴan uwa ne suka shirya abin. Amma ba lallai ta iya yiwuwa su ƴan uwa sun shirya. Su kuma ban san masu shiri su ma sun yi nasu shirin ba. Ka lura? Sai dai kawai mutum ya ba mu je ba. Kuma wani abin ba dole a faɗa ba, har lokacin shi akwai wani abu da ya faru yankin Zaria ban je ba. An lura? To shi kansa ya ɗan bai ji daɗi ba, ya aka yi an gayyace ni guri kaza ban je ba. An lura? To wannan abin kuma da faru shi aka kira tun daga can sama. Cewa an ce shi ne yake da alaƙa ta kusa, eh to guri kaza an shirya program yau ga abin da aka tsara da kaza da kaza da kaza za a in an je wajen. Kar in je. Shi ne da ya ƙara bugowa ya shiru ya ce kai arama yau in dai a jihar Kano ne ko ina ne aka shirya program kar ka je da Allah. Ya ƙara kira na bawan Allah na ce in dai a jihar Kano ne ko ina ne aka shirya program yau kar ka je saboda gashi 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 abin da aka shirya. Na samu dama ce to kaga dama wasu lokacin abubuwan an shirya sai dai mutane su ga ba mu je ba. In ka ce za ka fito kai bayani kuma ma wani ba gane zai ba. An lura su ƴan uwa ba su sani ba, su sun shirya kuma sun shiryo shiririta. To in ba mu je ba kuma sai su ce a'a. Ko wani gari da muka je ɗin shi ma mun je ma sai da na bayan ma na zo aka ce ga abin da aka shirya za a yi in ka je wannan garin. Mun yi program shi ma ba zan faɗa ba amma shi ya kai kamar shekara 4 bayan waƙiya ne ma ba da ɗaya. Na je garin muka yi program. Gun da aka yi program ɗin akwai wani tsohon shago a wajen mara ƙyaure. Nan muka yi program kuma nan ne masaukin mu, nan ne muka kwana. Ashe wa tsara aka yi nan Uzairu Badamasi za a kashe shi. Da daddare lokacin mun je da mana Almandiri muna ciki ɗin. To ashe wai su makasan za su zo ne daman already an riga an ba su. Wani tudu na gangare sai Allah ya tada Ali shi kuma ya ɗan fito waje haka kamar zai zaga. Yana fitowa sai ga su da kayan aikin su, wuƙaƙen su da gariyo da waye. Suna zuwa har da girmamawa. Suka ce masa sufi yana ciki ka ji fa. Sai ce ai ba ana aka yi masa ba, ka san mutum ne shi ma waye. Sai ce ai shi ba ana aka yi masa. Ina aka ce ai can cikin gari suka ce. Amma wannan mutanen wallahi tallahi ya ma za a rena mana hankali kar nan tun nan suka fara surutu. Shi Ali ya kasa ma bacci kuma daɗa sai zauna a ƙofar goma yana zaune yana tunda shi ma ɗan sufu ne ma. Ya zauna ya shiru gari ya waye dama bisa abin da mun saba da asuba sai mu je a ɗaga mota. To wai bayan mun hawo mota fa mun taho sannan aka bugo waya rigima ta kaure a garin. Na ce ya aka yi? Ai kaji wai ashe an bai wasu kwangilan kisa su kuma wanda suka ba su kwangilan sai ya zama abun. To Allah ne ya lalata abun. Su sun zo za su yi aikin Allah dai ya fito da Alin ne. Da ba dan ya fito ɗin ba a'a shikenan. Sai dai wani labari ko baka lura ba. To shine sai na ga Ali na ce kaji wani rigima ake a garin sannan fa ni ma bai gaya min ba abin da ya faru. Saboda zurfin cikinsa.
To sai da neman wannan magana ya ce ai sun zo, ai kaji gajiyan da muka yi da su. Isa na zauna a ƙofa. Ko baka lura ba? To kaga an daɗe ana shirya, an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa, amma duk da aka zo wajen to za a haɗu. Su rashin sani ne ba su yi wani ke cewa in kwana ne ya ƙare za a yi. To saboda haka sai a lura da wasu masu rabe-raben abinci. An lura wani lokacin za mu zo muna program sai mutum ya zo da personal turare nasa. Sai ya ce sai ya je har gaban mawaƙi ya fesa masa. Wannan turaren akwai turare a ciki. Amma da haka muke daurewa. Wani ya zo ya fesa mana ma duk abin ba daɗi. Ka ji ka shaƙe. To amma dai zai mu daure mu haƙura. Wani lokacin in ma muna in mutum zai fesa zai ga ana kau da kai, amma ya ce sai ya sai tafi wajen fuska. Ga jikin riga ai ya isa har ko a ƙwauri ka fesa mutum turare ai yayi. Amma wani mutum kana majalisi zai ce sai su ji kuma ko tari ba yi ba. Akwai wani gari shi ma wata shekara muka je muna program, aka bai wata baiwa Allah a cikin kwalba abin yake ɗoyi ma yake kamar turare ne. Sai suka zo da akwai turare a hannun suna fesa, ita kuma mai na kwalbar daban sai ta watsa mu sai ta sauka. Shekara wannan shekarar bai ba duk a fuska ta, amma ta jiƙe, buƙata ta biya, amma kuma ba abin da fuskar ta yi. An lura da shekara ta dawo ne sai muka je muna program again dai wannan, ashe ma tun daga wajen Zaria ake turo ta ita, da yake suna da alaƙa da wajen Zaria ita wannan mata. A'a, kawai muka je muna program sai gashi sun zo. Suka yi zuwa na farko yiwu suka ingantowa kamar su soci wajen su huɗu za su to, ita tana daga ciki. Wasu na liƙe, wasu na fesa turare, ita kuma da ɗan ruwanta na wannan na bala'in ta watso. Zuwan da farko da ta yi ta watso sai ya zama ƙirji na ya taɓa. Muka ci gaba na majalisi. Sai suka saito suka to wajen su biyar. Sai ta zo a daidai ana liƙi. To akwai wani bawan Allah mai tsautsayi ya zo jikina yana mun amshi. Aka watso ya ma shiga duk ya jiƙa min da cikin gilas da saura. Yana kusa da ni yana ce ihu ya ihu ya faɗi ya yi ƙasa. Ko baka lura ba. Ni kuma na ci gaba da majalisi. Na ce to wannan ya kamu. Amma duk ido na ya jiƙe jagab. Kuma ni ma yana na gani a wannan lokacin. Amma na ci gaba da majalisi na. Sai ta ruga daga nan kuma da ta san cewa tun da shi wannan ya ƙara da suka yi duk kurkuru ya suka yi ƙasa. To bayan mun gama majalisin ne sai nake gaya wa ƴan uwa na ce a garin nan bara wata sissa ta zo ta watsa mana wani ruwa. Amma yau tun da ta haɗa tun da shi bayan mun kammala na ce na same na ce ya aka yi? Ya ce wani abin da na je an watsa min ya shiga ido, ce ba ga wannan mata bai ce eh ai shi tana watsa masa ya daina ganin kowa a wajen. Saboda haka bai ga ban da ta duka ni ko har gun da suka je suka zauna ina ganin su. Amma da ya shiga mun ido tabbas. To shine na gaya masa na ce to kun ji kun ji, saboda haka ba ma buƙatar turare. Ni ban da rabuwa da turare. Duk inda ina shafa turare na a jikina ba sai an ƙara min ban ana majalisi. To amma za su zo da riƙe shi ta fesawa. Wani kuma abin hannu haka gaisawa. Yanzu me ana wajen program za ka ji mutum ya zo ya gaisa da kai sai ka ji hannunsa jagab. Sai ka ji hannun jagab. Ko baka lura ba? Me a dalili? Ya aka yi hannun ya jiƙe? Kuma sai ka ji su da yawa. Wannan ya zo a gaisa a wuce, wannan ya zo a gaisa. Wani lokacin ma gama gaishe gaishe na ka ji hannunka ya wani nauyi jiki haka. Kuma da ka iya da mutane. An lura? Wannan nuna fa faɗa ne ita jahiliya ta sani ai abubuwa. Yanzu wannan nan da ya zo yake ce mu wai yanzu baka mutu ba. Har yanzu baka mutu ba. Yadda ne masa magana. Na ce kuma ka san akwai abin da kuka kawo tun daga Indiya ba, sai ya dariya. Kuma na sha ba, sai ya dariya. Na ce kuma gani ba. Motsi kaɗan sai ya ce wai yanzu baka mutu ba. Wa ya san me suka yi mana oho. Amma motsi kaɗan ce ake wai yanzu baka mutu ba. Ina mamaki ba. Babba ne a nan ƙasan, ba zan faɗa masa sunansa ba. Shi mamaki yake yi ya aka yi ban mutu ba. To yanzu ana cikin wannan halin na batun tara a hanya ko an zo gurin program a ba da abinci a ci, musamman dai goro. Musamman goro. An lura? To saboda haka sai a taka a hankali. Amma duk abin da aka ji dai ya faru to makasan Hamza Lawan ne. Ya musu aiki sun kashe shi. Ba su yi nasara ba. To yanzu kuma daɗa sun jiyo kan sauran su, yanzu za su yi aikin da kansu. To Allah dai yana nan. Ko? Yawwa, baya tsufa kuma baya gajiya. Yawwa, lallai su Malam Ali wani adadi ne, amma daga ciki har da Malam Ali wanda za a baiwa gubar. Saboda haka sai a lura. Har da Malam Ali daga ciki, amma ba da ɗan yawa da nasin da wanda ba nasu ba, eh Malam Ali man gada ba? Har da shi. Ko baka lura ba? Sun ƙiyasta wani adadi daban-daban.
Ranar tattakin da aka yi na arba'ina, ina ma wanda ya kira ni ina jin yana nan. An shirya, akwai lokacin da Shahida Fatima an tashi daga fage, da yake suna zaune a abin da ya shafi wajen Rimin Kebe ne. Tana cikin mota gaba, ai baya kai. Na gaban guda biyu suka hau gaba, su biyu suna tattauna. Sai dai suna cewa ai wannan Zakzakin ba zai taɓu ba, dole sai an kashe mai tafiya tattaki. Dole in ba a kashe mai tafiya tattaki ba, to wannan ba zai taɓu ba, saboda shi ne da an haɗa abu kan ayi sai ya yi waƙa ya faɗa. Shikenan abin ya rushe. Ta ji suna faɗa. Shi ne washe gari haka ya ta ce ka na ji wata magana a wata mota ce aka yi. Kaji kaji abin da mutane suke cewa, amma na roƙi Allah ya sa da za su yi wannan abun ya zama ni za a kashe ba kai ba. An lura? To da aka haɗa murɗaɗɗen program na tattakin arba'una ƙarƙashin jagorancin haddasa mu zalama a wannan tattakin da aka yi. Shi ma kuma ya zo. Har ma ya sanar. Akwai wani bayani da yake cewa tun daga London aka tabbatar mana sai an yi wannan tattaki na arba'in na Kano. Kuma ya zo. Wasu ma sun gan shi. To abin gannan a nan gun wanda na so na faɗa. Kaji ana nema a ƙwace ko ba a so ku ji. Abin da na so na faɗa a ciki na yawwa na shirya zan fita. Wani bawan Allah ya kira ni. Na ce an hau sahu ne? Ya ce eh. Yana daga cikin su masu tsaro. Duk irin wannan abubuwan ma ai duk sun daɗe har sa da gaya mana cin abinci da ƙa'idojin kaza da waye duk kaza ka ai kaza guri kaza ka ai kaza. Duk ba sai na faɗi wannan tunda harkar su ce ta tsaro ko wani abun da in mutum ya yi min ne in harin ne in ya ce in ya gaban kaza ba in ce ku kuka hana ni. An lura to sai ya ɗan samu nutsuwa kuma. An lura to shine. To sai zamo na fito zan hau babur sai ya kira ni. Ya ce ɗan jira in an hau sahu zan kira ka. Na ce to. Shiru shiru na ƙara kiransa. Ka to ne? Ya ce a yanzu. Na ce a to ɗan jira zan yi magana da kai za ka to. Na ce to. Can dai aka jima na kira na ce masa ni fa na riga na fito. Sai na ji kamar zai kuka ce don Allah ka taimaka ka koma. Ka taimaka ka koma. Yanzu haka muna da sunan adadin ku da aka ware yau ake so sai an kashe ku a wannan tattakin arba'in nan. Ka taimaka kar ka taho. Ko baka lura ba. Za ka ji kowanne da muke da ita ina taimake mata an hausa ai ina so ne in gane shi wancan wai me yake nufi ne. Yana ta ce min tsaya tsaya. To shine take.
Kuma ana wajen ina.
Ana wajen ina.
Amma an fara tafiya kenan.
Amma daɗe da fara tafiya amma ya hana ni. Sai da na ce na hau babur ya ce a in taimaka kamar zai kuka. To sai na dawo. To akwai wani can wajen nan ba zan faɗi sunansa ba ya ma mutu kwanaki. Bayan an yi operation ɗin ya samu kuɗin jini shi ma. Ya samu kuɗin jini kuma ya yi balantiya sosai ya fantama da fasikanci da ma dan bayan ana kammala komai sai ya fara sa kaki. Ya fito sarahatan yake sa kaki. Kusa da mu can yake zama muna zaune tare da shi. Wata ne ya tare ni ya ji na yi wata waƙa na ce kamun Malam Haruna Abbas mun gane makirci ne guda da kai biyu dodo ne ku kuka shirya waɗanda zai cinye ku ne ba ku da wayan da za ku sace tunaninmu. Ka san na ce suna ɗaukar waƙa masu je su ta bibi aka ba wata sai zo yake karanta mu wannan baitin sai yake ce mun wai da Allah ya ake ana gane security. Shi fa shine ɗan sanda ne ba. Sai na ce masa ya kake ka gane farin yadi da baƙi? Eh dariya. Na ce ya kake gane farin yadi da baƙi? Sai ƙyalƙyale da dariya. Sai waƙar da magana ana. Ana gama waƙiyar tattaki inda nake a zaune. Ya je ƙarfi ya dawo ya fi sau biyar wajena. Daman kuma da su aka yi amfani a wannan lokacin su na gida wanda da take arba'una ɗin da shi ake. Yanda abba kwamfuta kuma yake harkar tura waƙoƙi na haka shi ma yake. Ko baka lura ba? Komai ana nema ana zuwa wajen sa a samu. Amma ɗan sanda ne gurɗeɗe ma kuwa. Da su aka yi operation ɗin kashe ƴan uwa na ƙarfi to shine sai ya je ya dawo. Malam baka faɗa wace muna nan tuwa da yanzu. A yanzu ma ƙara koma ri daidai lokacin sabon lifan aka saya masa. Ri sai ya ruga ya kuma tafiya. Can zai ƙara dawowa sai ya tadda ni. Ah! Shiru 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 dai har su zo su same mu a nan ɗin ne ina ga ƙila abin su ya zama musu ya yi musu wahala. Ba mu fita ba amma ya yi sawu ya kai biyar inda nake sai ya je ƙarfi sai ya dawo. Su ne suke nuna ƴan uwa akan hanya. Inda ba za a gane shi ba. Biko wannan ina faɗa ne saboda ita jahiliya ta su ƙara sanin abubuwan da aka yi a baya ai da Allah ya samar da mu ba wayan mu ba ne ba. Yin Allah ne ko? To.
To yanzu ma sun shirya, ba lalle ne ya yiwu ba, kuma zai iya yiwa ya yiwu. An lura? Zai iya yiwa ya yiwu in sun dace lokaci ya yi. In kuma lokaci bai ba, to haka dai za a dinga ta tsare-tsare.
Gaskiya bayan wannan tattakin na ƙarfi, wasu yan uwa suka samu wai shi Uzairu Badamasi ina yake? To sai ya ta waƙa ku tafi tattaki, gashi muna jin yana kana ta waya, wai lokacin da kuke waya da gida cewa kana ina, to shi ba zai zo ba, shi ya zo mana.
Ka ji ko? Eh, yawwa. To
Sai na ce to ai ka san ta faɗi ne ita kuma sannan ai kamawa ake, wani ya kama can, wani kai sai ka je shi ka wuce ya kama inda ya bige.
wannan dalilin. Eh, to wannan dalilin da ba dan wannan bawan Allah ɗin ya kira ɗin ba, za mu to kuma har Malam Kasim a nan shi ma suka zo a ce sun shahadantar da shi.
Wallahi
To Allah ta'ala dai kuma dai bai biya musu buƙatu a wannan lokacin ba. Nake gaya muku Hamza fa ya zo fa. Hamza fa ya zo fa. Jama'a. Kaga abin ba wasa ba ne. To cin amana da suka yi masa shine abun mamaki. Duk kuɗin da jahiliya take bai mutum ya kamata ya shiga taitayinsa. In ta yi feluwa ta kashe ka. In ta yi nasara ma ta kashe. So ka san sirri ai. An lura? Saboda an san sirri ai shi yasa. To saboda haka mu muna nan ma'aikatan Imam Mahdi ne. Ajalla ta'ala farajahu asharif. Kuma abin da suke so samu daga gare ba su taɓa samu ba illa iyaka. Wannan dai shi ne. To yanzu sun shirya tabbas, musamman wannan abin da ya shafi na Malam Sarkin Gida. Kuma ta su kansa almajiran Malam Sarkin Gida akwai nasu kasan na guba da za a dama ya zo an daɗe ana raba musu ko? To mutanen nan fa da gaske suke. Ba sa ɗaukar darasi. Duk ayoyin da Allah ya gwada akai wallahi ba sa musu amfani. To saboda haka duk inda aka ji wani abu ya faru dai an gama shiryawa. Akwai abubuwa da dama ba zan faɗa ba ne ba. An lura? Amma da yawa da yake a haɗe. To saboda haka yanzu abin da ya rage neman muwafaƙa a wajen Allah Maɗaukakin Sarki ita muke nema. Ka gani ko? To ban sani ba ina ne ma ayan muka ɗauka? Na'am?
Sahirun kazzab.
Yawwa, su mutanen Fir'auna ne ko? Yawwa, idan Annabi Musa da ya zo da yawwa da Hamana ne da Ƙaruna ko? Sai suke cewa wai wannan sahiri ne kuma maƙaryaci. Ina na kawo mana misali da abin da ya shafi batunsu na abin nan me muke cewa batunsu na in ya ce a yi wa mutum operation ko sai su ce ba su yadda ba, ai abin da yake kawo duk shaci faɗi ne, ƙarya ce yake, saboda haka ya za a yi ya sa a yanka su. An gane ko? To shine yake cewa ina ne wajen ma yake a nan? Yawwa, falamma ja'ahum bil haqqi qalu, haka ne?
Ina ƙalu.
Yawwa, lokacin da shi Annabi Musa ya zo musu da gaskiya, haqq kenan, gaskiya min indina daga gare mu, qalu qutulu abna alladhina amanu ma'ahu wastahyu nisa, sai suka ce duk ku kakkashe ƴaƴa matasa maza na wanda suka yi imani tare da shi, wastahyu nisa'ahum, ku rayar da ƴaƴansu mata domin bautatar da su, kuma ko ba komai su mata suna da wani gefe amfanin da za su yi da su. Nan akwai batun kisa haƙiƙi, akwai kuma batun kisa tarbawi. Kamar yanzu ai jahiliya ta ce uqtulu abna alladhina amanu bi Ibrahim al-Zakzaki wastahayu nisa'ahum, a kashe 'ya'ya maza shine a bata musu tarbiyya. Kamar yanzu akwai kisan ai suna sanin harba sun shaharantar da yawa, akwai kuma wanda an kashe su a ruhi. Wastahayu nisa'ahum, ku rayar da matansu, ku ɗebe musu kunya, ku ‘yantar da su, ku mai da su fasikai. Ai sai sun rayu kenan a wajensu. Idan mace ta zama mara kunya, ta zama brigade, ai lahiya lau ta zama tasu. Akwai wannan fuska a ciki, ka gani ko? To wannan fatawa ce da suka fitar. Kamar yanzu kaga halin da muke batun za su ba da guba, ai bai da bambanci da irin wannan uqtulu abna allazina amanu ma'ahu wastahayu nisa'ahum, bai da bambanci in mutum ya tsaya ya kalli ƙadiyar a nitse ko. To shikenan, sai na gaban me yake cewa? Yace amma ba wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Allah ta'ala ya ce amma ba abin da kaidin kafirai yake yi, ko ba wani abu ne ba na yake faruwa a kaidin kafirai, ko kuma kafirai kaidin su ba komai ba ne ba illa fi dalal, kawai suna ɓata lokaci ne, suna hasarar time ne. Duk abin da suka tsara Allah ta'ala ya ce hasarar time ne suke yi. In dai mutuwa ce ta hannunsa take, wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. To duk wani kaidi da za su yi suna yin sa ne cikin yankar duro, ba da tabbacin cewa eh wannan abin zai iya. Wata mala Yakubu yake cewa su matsalar da suke samu in sun haɗa makirci ba sa tuntuɓar Allah, shi ma ta gefen sa wannan ɗin yayi, eh dai su ce kawai sun yanke kaza za su, ma'ana in sun ce za su kashe ba sa tuntuɓar Allah, shin wannan kwanansa ya ƙare? In Allah ya ce eh to wace rana ce, sai ya gaya musu daidai wannan lokaci, sai ya gaya musu yanzu wannan lokacin. Kuma Sheikh Tura ai nan ya sha faɗa ko ina masu son kisa, da abun mu ba ku shawara ne sai mu ce ba sai kun yi ba, idan kwanan mutum ya ƙare zai tafi. Ai yake cewa law sabarar qatil, hadisin manzo Allah ne, lamatal maqtul, da makashi zai haƙuri, wanda za a kashe ai zai mutu. Law sabarar qatil, da makashi zai haƙuri ko da yayi haƙuri, lamatal maqtul, hadda lamul qasam bilaladi, wannan da zai kashe din da ya mutu, dama lokacin sa yayi. Ba wai dan ka tsara za ka yi kisa ba ne ba in ka ga an mutu, a'a dama lokaci yayi. In aka yi gamdakatar shakawa ka kai kuma ka ce Allah ya baka nasara akan wani, ko da za ta zama kai hasarar lahira. Wasu ai suna faɗa sai sun kashe wani ko za su rasa lahira. Ba ko ne ya taɓa faɗa ba, ko Malam Zakzaky gaskiya yake, shi ba zai bi shi ba. To da Allah ya nuna me gaba sa daman irin wanda Allah ya ce ai ce, ai kana gaba da abu ne in baka san me kan ganansa ba. In ka gane kan ganansa sai ka dawo a ka saita. To daɗa wannan kenan. Ina jin ƙarshen ayan ne ma na faɗa yanzu ko? To shikenan, nan muka yada zango, gobe sai mu ɗora. Yanzu dai an ji abubuwan da su miyagu suke shiryawa akan malamanmu, sai a kula. Kuma hata a ɗaiɗaikun ma wasu mutuwoyin nan da kuke ji ana yi, yanzu mutum ya shiga cikin gida, yanzu nan aka rabu, yanzu ya shiga gida, yanzu ya rasu. Wasu fa shahidai ne fa jama'a, sai fa an je lahira fa za a gani ba. Kuma yanzu wannan mutuwa fa za a rinƙa yin ta a cikin yan uwa, tunda wani ba zai gane ba. Wani ana iya zuwa wajen wanda kake ka saba kana sayan ko fura a gunsa kullum, ko ka saba kullum kana zuwa. Ai an koya mana, ko su shek sun gaya mana, akwai har san da suke gaya mana cewa sai ne na yawan gaya musu cewa hatta kanti na anguwa kar a saba da wani kanti kullum kana zuwa ka sai kaza a wajensa. A'a, ka zamo kawai sayayyar ka faɗuwa take, kuma ba irin abin da ka saba ku saya kullum ba a wajen mutum za ka zo ka saya, saboda kada ka cuce shi. An lura? Kar ka cuce shi. In ka ba shi dama ya kashe ka, ka cuce shi. Shi bai san abin da kisan yake ciki, ko ƴan dalolin da aka ba shi yake kallo. To sai ka tsatsara dabarun da za ka tsamar da shi. La taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin ɗin nan. Allah kaka sa mu zama fitina ga azzalimai. In suka yi nasara akan mu sai su fitinu, sai ɗauka su ne akan daidai. To saboda haka in ka gano hanya to zaka bi tabarkin da za ka kakkauce irin wannan. To wannan kaga tsari ne, ba za a saba gurin ko wani mai shayi ko wani kaza duk su kanka da shi in dai ba a harka yake. Kuma in ɗan harkar ne ka san me yake. An lura? Kuma mutum harka yake, ka san aikin da yake. Kuma wannan lokaci na tsadar rayuwa, wani ɗan abu kaɗan da an zo an ɗan bashi sai ka ji. Wani kuma da yaudara za a kawo masa. A gani ko? Wani ganyen shayi wane yake amfani da shi? An lura? Akwai wani bawan Allah da tun daga Iraki, amma wannan mumini ne ba, ɗan rundunar Imam Mahdi ne ma. Ya rasa shi me ya birge shi a Iraki, sai wani ganyen shayi ne ya gan shi haka. Tunda na faɗa malam kamar zan ɗan kawo maka majalisa ko ƙwaya uku ne. Wani ganyen shayi ne kwali guda ne haka ya kawo tun daga Iraki. Kaga in ka saka shi a ruwa, in an yi shayi zai zama kamar wannan. Ka gani shayi sai ya tashi a girin ya kawo min shi. To kaga kamar irin wannan. To wani kaga wanda ya gane irin wannan sai ya je wajen ya yi oda wani abu wanda yake shi kuma na illa ne.
Malam, ni ma an taɓa min irin wannan.
Kun gani?
Da asuba ya zo ya kawo babanmu huluna. Sai ya ga na fito. Shi ne ya ce in zo in je shagon sai ya bani ganyen shayi.
Ka ji ko? Saboda ai majalisa ce.
Kala kala. To wanda yake so ya bani sai ya neme shi ya rasa. Billahi azimi yayi ta nema ya ce ina so in haɗa ma da wani.
An ɗauke.
Yayi ta neman shi wanda yake so.
To.
Shi wancan bai gan shi ba.
Kaga majalisa kenan.
Ganyen shayi kala kala.
Ba mazaharar maulidin bana da ya wuce ba, na bara. Wata dattijuwa ce da wannan mai bugo wayan ya bugo waya. Takanas ta sa ɗanta ya zo yake ce mini a taimaka. Lokacin ta gaya min ma tana kuka, ta ce a gaya min kan na zo wajen maulidin nan na zagaye da za a yi. An kawo wata hoda daga wuri kaza. An ce a zo daidai wajen ba Abba ya haɗa mota ba tsaf tsaf. Da ni a wajen da an sha gawa waki.
An kawo wata hoda daga guri kaza. Za a busa wa Uzairu Badamasi. An ce musu akwai mutane inda yake tsayawa dandazo. Suka ce in dai da shi a cikin wanda za a mutu, ko nawa ne za su mutu. Ta ce a gaya min kan da ji sa na tafi muzaharar Katsina. An lura? Yawa ka kai magana. An lura? Na tafi Katsina. To ta dalili kaga irin wannan an ce ko da mutum nawa ne za su mutu, in dai ina daga cikin wanda za a mutu, a busa ta. Ko da ce a busa ta. To dalilin da yasa ai ba mu je abin da ya shafi muzaharar.
Wallahi malam, wannan irin malamin Allah nan ne.
Eh.
Wallahi sai aka ce mun ai ba wahabi ne.
Aha.
Har yana
To da na shiga Katsinan ma sai nake ce na ce to in za a yi muzahara ai kowa ya yi wannan mask ɗin nan a sa. Na gaya musu wannan. To ai Katsinan ba nisa ba ce can ma. Ko can ma ai ba nesa ba ne, suna iya zuwa su yi. Lokaci wannan ma da lokacin yana ai kaga da zuwa zamu yi. Sai dai ana maulidi kawai a ce ai an mun mutu da a ce aka yi. Amma tunda aka yi likitoci za su auna su gane abin da ya shafi kowane irin makirci ne. To wannan dai shine jama'a, saboda haka sai a yi ta haƙuri. Mun saya wa kanmu mutuwa. Ko? Ko mun biya. Yawwa. Insha Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. La la Muhammad wa ali Muhammad ajil farja. To da.